Shin ko ka san zaka iya samun kuɗi a Temu ba tare da ka saya kaya ba? Yes, of course, ƙwarai da gaske zaka iya samun kuɗi a Temu ba tare da ka saya kaya ba. Amma ka tsaya ka saurare ni ka fahimta yadda tsarin yake. Temu suna da tsarin influencer program, kana share link ɗinka mutane suna shiga, kai kuma kana samun kuɗi. Sannan kuma daɗin abin shi na san mafi yawancin mutanen mu suna iya su buɗe TikTok ko kuma YouTube, Instagram da dai sauransu, suna buɗewa suna yin posting na kayayyakin su. Wasu wani zaka same shi da followers 1,000, 2,000, 3,000, wani ma har 7,000 ko 10,000, amma wannan followers ɗin nashi kasancewar ba iya amfanuwa da wannan followers ɗin nashi, baya da monetization. Idan kai amfani da wannan hanyar da zan muka bayani, zaka ke samun commission ta hanyar amfani da TikTok ɗinka ko kuma YouTube ɗinka. Har kana da followers sama da 1,000 a account ɗinka na TikTok ko kuma Instagram, so tabbas zaka yi making ta wannan hanyar da zan muna bayani a wannan bidiyo, saboda hanya ce wanda zaka connecting, misali zaka connecting da account ɗinka na TikTok ko kuma Instagram, za su ke ɗora talla su kuma suna biyan ka wani commission. Shine amfanin wannan program ɗin nasu. Sannan kuma wannan tsarin mutane da sun yi participating kuma suna samun alkhairai sosai. Wani a rana sai iya samun $5, $10, kai wani har $50 ta hanyar amfani da wannan tsarin. So ka tsaya ka saurara ka ga yadda ake amfani da wannan tsarin domin ka ga yadda ake haɗa account na TikTok da kuma hanyar da za ka yi ma review ko kuma ka samu wani kare ka review akan shi, wani ya siya ko ma an siya ko ba a siya ba. Idan kai review akan wannan kayan, matuƙar sun yi approving naka, za su saka maka commission ɗinka. Sannan kuma ba sa buƙatar ka tara wani kuɗi mai yawa a domin ka samu damar withdraw ɗinka. Kawai ka tsaya kasance da ni step by step. Amma kafin mu cika da bidiyo, idan ka kasance na farko zuwan ka wannan channel, ka tabbatar ka yi subscribe, sannan kuma wannan alama ƙararrawa, sannan kuma ka like na wannan bidiyo. Idan da maka share zuwa ga yan uwa abokai su gani su amfana. Idan ka haka, a lokacin da ɗora sabon bidiyo kai tsaye za a sanar da kai. Da farko na ajiye muku link na application ɗin Temu a description da kuma wajen comment. So wanda ba su da application ɗin sai je su sauke, wanda kuma suke da application ɗin, in ka sauke application ɗin sai ka zo ka saka, ka danna a wajen searching ɗin nan, sai ka saka wannan code ɗin. So ga wajen da ake searching na a sama, wajen searching na kaya, sai ka zo ka danna akan search ɗin. Idan ka zo ka danna akai kamar haka, sai ka zo ka saka wannan code ɗin kamar da kuke gani, gashi nan INB 83 so 98968. Kawai sai ka danna akan search, sai kai searching kamar haka. Idan kai searching kamar haka, zai kawo ka nan gurin da ake program ɗin na influencers ɗin. So za ka fara linking ne, misali idan kana da TikTok ko ba ka da TikTok ma za ka yi abun nan. So akwai hanyoyi da dama, wajen hanyoyi kala biyar ne ko huɗu da za ka bi kai making ka samu kuɗi a cikin wannan program ɗin da suke na influencers. So kamar da gani, za ka ga gurin, ga wani guri ya ce authorize ɗin nan, authorize ɗin nan. Za ka zo ka danna akan authorize account, another account ɗin nan. Za ka zo ka danna akai kamar haka. So idan ka danna akai kamar haka, so zai nan ba zai ƙara buƙatan ka danna inda aka ce authorize another account ɗin nan, sai ka je ka linking na account ɗinka. A account na TikTok suna buƙatar followers 1,000, na YouTube kuma suna buƙatar followers 500, subscribers 500, na Instagram shi ma 1,000 ne. So sai ka zo ka danna inda aka ce authorize ɗin nan to unlock ɗin nan. So ga na zaɓi TikTok ne yanzu misali, amma in YouTube ne, in Instagram kake da shi, kake da followers ɗinka, so nan zaka bashi permission sai ya je ya connecting. Sai ka danna akan continue. Idan ka danna akan continue kamar haka, zaka jira kaɗan, so zai koma daga cikin app ɗin, za ka ga ya ce success. So za su duba, wani lokaci na kaiwa irin misali yana kaiwa irin yanzu yana under review na wani lokacin 24 hours, za su duba su gani shin ya cancanta wannan account a bashi. So suna maka approving, za ka ga sun fara baka wani adadin kuɗaɗe wanda idan ka zo wajen in aka ce invite influencer ɗin, idan kai scrolling a ƙasa, za ka ga sun baka wani kuɗi, wasu kuɗi, adadin kuɗaɗe. So ni za ku ga yanzu 7,500 na account ɗina. So ya danganta da girman account ɗinka. So bayan an karɓe ka, an yi approving naka, so yadda ake yi shine su za su ke ɗora talla ne a account ɗin naka. So mu a yanzu account ɗin yana under review kamar da kuke gani. So idan aka yi approving na account ɗinka, a nan gurin za ka ga sunanka ya fito a sama. So akwai kuma wani guri ina aka zai buɗe maka wani guri ina aka submit post. Kun ga yanzu nawa yana under review ne, ba a riga an yi approving ba. So akwai wani guri zai baka dama ina ake submitting na posting. So misali idan ka kaya, misali idan da ɓangaren invite influencer ɗin nan, na zo ɓangaren store front ɗin nan. Idan na zo ɓangaren store front ɗin nan kamar da ku gani, so ina danna akan store ɗin nan. So misali a nan sai na zaɓi wani kaya, misali kamar haka. So ga wata waya nan Redmi 14C, ga dai shi nan, ko ma ba waya ba, ga wani takalmi nan. So adadin kuɗin takalmin, so adadin wannan wayan 14C, ga nan sun ce adadin kuɗin ta ₦176,000 da wani abu. So misali idan na yi sharing na wannan, na tallata wannan wayar har a zo aka siya, ina da commission na ₦50,000 da wani abu.
So ko ma ba waya ba, ya danganta da yanayin abin da, misali ko kai ne ma kake so ka sayi wayar, za ka yi amfani da wannan dabarar, ka yi amfani da link ɗinka domin ka samu wannan commissions ɗin. Misali ina buƙatar waya, so zan shigo wannan kasuwar in copy link ɗina, in je in abin nan, in amfani da link ɗina, sai in saya. Kaga idan na siya wannan a ₦170,000 da wani abu, kaga ina da commission na ₦50,000. Shi kuma wannan commission ɗin kai tsaye zan iya withdraw ɗin shi direct, commission 50,000 da wani abu ko a kayan 170,000 da wani abu. Misali an siya, ni kuma zan samu commission na wannan kuɗin. So ga takalmi nan, ga kuma tripod nan, ya danganta. So misali ga wani tripod 25,000 yake da wani abu. Idan an saya zan samu ribar 7,100, zan samu commission na 7,000 da wani abu. So yadda ake tallan shine zaka danna akan, misali zaka iya review ko kuma kai bidiyo kamar irin wanda suka yi linking na account ɗinsu, kamar irin TikTok, sai su review akan misali wannan takalmin. So na san mutane da wannan takalmin zai burge su, ₦13,000 yake. Idan aka zan samu ribar 4,000. Sai ka danna akan share airtime ɗin nan. So wannan shine link ɗin takalmin da zaka yi sharing nashi, kamar mutane bayani wannan takalmin kaza kaza kaza, yana da kyau sosai. Sai kai musu bayani dai banda yaudara, ku musu bayani na gaskiya, ba a yaudara, don in ka ce aka yaudara mutane zaka kashe kanka ne da kanka. A wannan kasuwanci ne na gaskiya da gaskiya, legit kasuwanci shine wannan. So za ka yi musu bayani wannan takalmin yana da kyau, kaza da kaza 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 da kaza, ko kuma kai bidiyo, kai review, ka copy link ɗin bidiyon, ka je ka saka. In an yi approving naka, zai baka damar kai submit na bidiyo. In a YouTube kai bidiyo, in a TikTok ne, in a Instagram ne, zai baka damar ka sa. Suna duba wannan bidiyon, suka ga suka yi approving na wannan bidiyon, shi ma za su saka maka commission ɗinka. So haka ake bi a samu kuɗi da wannan. So bayan ka gama da wannan, za ka dawo wurin ina aka ce invite influencer ɗin nan. Idan ka dawo wajen ɓangaren invite influencer ɗin nan, shi ma za ka zo ka danna ina ka ci earn up to ɗin nan, sai ka zo ka danna shi kamar haka. Idan ka danna kamar haka, za ka copy na wannan link in har za ka iya gayyato mutane, nan ma dai ana samun kuɗi da shi. So wannan hanya ce mai matuƙar sauƙi wanda ake samun kuɗi sosai. Sannan kuma idan za ka yi withdraw, kuɗinka suna kaiwa 25,000, za ka iya withdraw direct a zuwa bankin ka. Kana danna akan withdraw, zai baka damar ka cire kuɗinka direct in kuɗin naka sun kai 25,000, minimum abin da zaka cire kenan. So a taƙaice wannan hanya ce da ake bi a samu kuɗi. So musamman masu manyan account irin na TikTok, YouTube da sauransu. Su ko basu bidiyo ba, iya wannan link ɗin da suka yi za a ki ware musu wasu kuɗaɗe. Yanzu idan kuka kula, ga wasu influencer ne, wannan mai Telegram ne, mai TikTok, ga yana da followers 2,000 da wani abu, 1,400, ga nan sun yi participating kuma suna cire kuɗi a ciki, an yi approving nasu. Shine ga nan duk za ku gani wannan plus dubu kaza dubu kaza. In har kana da mabiya, so ko baka zo ka abin nan ba, ka tallata ma wani kaya, so za ka samu kuɗi da shi. Wannan a program ɗin da suke ana samun alkhairi sosai. Wannan hanya ce legit, in har ka bi ta za ka yi mamakin abin da za ka samu ta wannan hanyar. Kuɗin ka yana kaiwa 25,000, za ka iya withdraw direct zuwa bankin ka. So muna godiya da kasance da kai da Uzairu TV. Tambaya ajiye a comment section, sai da mu haɗe da ku a next video.
Let the animals.